Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, ina muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Cikin aminci muka yi barci muka tashi. Da asuba bai je masallaci ba, shi ya ja mu jam'i. Bayan mun idar muka zauna muka yi karatun Alƙur'ani. Sai da gari ya fara yin haske sannan muka tsaya, barci muka koma sai ƙarfe 10 muka tashi. Cikin ikon Allah har Wasila ta soya dankalin Turawa, ta dafa ruwan shayi. Saif na ta mamakin aikin yarinya, wai ya ga ta yi ƙarama ne. Ina dariya na ce, ka san rainon siminti ce tashin ƙasar tsakar gida, mun iya komai ba irin ku ba ne rainon bariki girman bota. Ba dai da ni kike ba ko? Ina tura dankalin a bakina na ce, ni ban kira suna ba yallaɓai. Kwai kawai na soya mana muka haɗa da shi, Wasila na gefe tana cin nata, ya kalle ta yana faɗin sanda ƙoƙari Wasila. Kanta na ƙasa ta ce yauwa yaya, kai tsaye ce mata suna na uncle ba yaya bakin ji, kai ta gyaɗa masa kafin ta ce to uncle. Ni ya kalla cikin harshen Turanci ya ce tana makaranta ne? Na ce masa a'a, ta dai gama primary amma bata ci gaba ba. Kai tsaye ya ce za mu riƙe ta za ta samu ilimi mai inganci. Murmushi ne mai ƙarfi na ce muna godiya kwamishinan ilimi. Ƙafa ta yi shura ni kuma na koma ina dariya. Ganin Wasila ya sa bai tashi ya zo kusa da ni ba. Haka muka gama karyawar mu cikin farin ciki. Na saki jikina kamar ba ni ba. Ko da inna ta kira yanayin yadda ta ji sauti na yasa ta ce mai gidan naki ya dawo ne auta, ban kawo komai ba. Na ce eh inna tun jiya. Kai tsaye ta yi murmushin su na manya kafin ta ce Allah ya zaunar da ku lafiya, duk wani sharri Allah ya tsare ku. A kunyace na amsa mata da amin. Tunda na dawo gida ko da yaushe inna sai ta kiran ta ji lafiyata. Ta kuma ƙara tunasar da ni amfani da abin da Malam Haruna ya jaddada min. Haka ma Ummi da Sa'ad da Sadiya har da Mujahid, babu abin da zan ce wa dangin mijina sai godiya, domin sun tsaya kai da fata a wajen larurata. Weekend ɗin nan mun yi shi cikin farin ciki matuƙa. Har ya dawo ya ɗauke ni ya shaƙo mana siyayya ni da Wasila. Kayan sakawa ya siya mata domin tana buƙata. Gida muka wuce ya gaida inna, sun ji daɗin gani na lafiya. Wasila kuwa muna zuwa ta ruga gida tana ba babata labarin daɗin da take ci. Sai da za mu koma muka je gidan. Saif ya gaishe da Lami ya yi mata alheri, tana ta godiya faɗi take yi bayan kuɗin haƙƙinta kuma Alhaji har da wani ɗawainiya. Kai tsaye ya ce mata ba kuɗin aikin Wasila na baki ba mama, na yi miki kyauta ne a matsayina na yayan Wasila. Daga haka ya fice, ta yi ta godiya sosai da addu'a kamar za ta kwanta mana. Ni kaina sai da ta bani tausayi. Muna hanyar komawa gida ne. Duk abin da muke tattaunawa kenan cikin harshen Turanci tunda muna tare da Wasila a bayan mota. Bai koma ba sai ranar Litinin da safe ya so ya tafi da ni to babu dama saboda Malam Haruna ya ce na zauna waje ɗaya na gama amfani da magungunan da ya bani. Amma bai tafi ba sai da na ɓata masa rai da maganar komawa ta makaranta. Kallo na yayi cikin mamaki kafin ya ce Muhi, na ɗauka kin haƙura da wannan aikin. Ina taya shi ɗaura necktie ɗinsa na ce ina son aiki na Saif, don Allah kada ka ce za ka hana ni. Bai ƙara yi min magana ba sai da muka rako shi ni da Wasila yake ce mata Wasilar uncle ki kula da anti ɗinki kin ji ko? Da kai ta bashi amsa ya sake faɗin idan ba ta cin abinci ki ɗauki wayar ta ki kira ni. Aikin iya amfani da waya ko? Da sauri ta ce uncle ban iya ba. Dariya na yi ina masa gwalo. Rankwashi na yayi lokaci ɗaya yana faɗin zan kama ki ne. Ina riƙe da wayoyinsa ya karɓa ya bawa ba ma. Shi kuma tim har ya buɗe mazaunin baya. Hannuwa na ya riƙe bayan Wasila ta koma cikin gida. Cikin wani irin yanayi ya ce, ki kular min da kanki don Allah Muhi. Cikin ɗaga kai na ce insha Allahu. Sai dai ina so na koma makaranta. Student suna ɗebe min kewa sosai. Rai ya ɓata kafin ya ce sake ni. Sai da ya shiga motar sannan ya ce Muhi, ba domin maganin da kike amfani da shi ba, ba zan bar ki a nan ba wallahi. Take care, sai mun yi waya. Haka ya tafi ina ɗaga masa hannu kuma na ƙi barin maganar har da muka yi waya sai da na ƙara tana masa. Ganin haka yasa ya share ni dai. Da ya kira mun gaisa zai ce na ba Wasila wayar, da na bata sai ya fara tambayar ta na ci abinci, lauma nawa na yi, me da me nake ci ma tukunna. Ita ko ta zauna tana faman zayyana masa. Tun yana bani mamaki har ya koma yana bani tausayi, so na yake yi sosai yana son ya kula da ni. Saboda maganar aikin nan yasa yake zuwa satin nan, sai ce min yayi yana da taro, sannan an gayyace shi conference akan abin da ya shafi ilimin jihar Kaduna, ba zai samu zuwa ba. Nan kuwa rigima ta yake gudu. Aiko bai tsira ba domin yana dawowa na ƙara tada masa da maganar. Saboda malaman makarantar mu sun ƙara zuwa gaishe ni har da Santa Usaina, sai bayan la'asar suka tafi sai tambaya ta suke ko na bar koyarwa ne. Shiru na yi musu, daga baya kuma na ce a'a zan dawo.
Da ya ga na tada mai rigima sai ya kalle ni yana faɗin, "Muhi, na ce miki ba za ki koma aikin nan ba, me yasa ba kya jin magana ne? Me kika nema kika rasa? Kina fama da kanki da wannan lalurar, za ki koma cikin mutane a ƙara samun matsala?" Tunda na ji ya faɗi haka na san ya kashe min wannan burin nawa. Ai sai na kwanta na fara kuka da birgima ina faɗin, wato ga mahaukaciya ko, kar na je cikin mutane na fara hauka, ai dole ka ce haka. Kuma ai ba ni na saka wa kaina lura ba, Allah ne ya sanya min. Sannan ka bar izgilanci, kai ma baka fi ƙarfin Allah ya jarrabe ka ba. Har da Allah ba da wata manufa na faɗa abin da na faɗa ba, amma sai na ga ya ƙara ɗaukan zafi. Cikin wani irin kallo ya kalle ni kafin ya ce, "Yanzu ni kike jefa wa waɗannan maganganu Muhi, saboda ina neman kare lafiyarki? To ki je ki yi abin da kika ga dama, rayuwarki ce ai." Daga haka bai ƙara kula ni ba. Da na fahimci na ɓata komai sai na shiga taitayina, amma har ya koma bai shiga harkata ba. Sai dai zai tsaya na sha magani na na ci abinci, amma baya sakar min fuska, sai dai yayi ta jan Wasila da hira abinsa. Da zai tafi bayan ya bar min kuɗi da Wasila kaɗai yayi magana, sai duk na ji babu daɗi. Anta Habiba na kira na faɗa mata abin da ya faru, ta hauni da faɗa tana faɗin, "Auta, kin yi sakarci, mijinki mai son ki mai kulawa da lorarki shine zaki gaya wa maganar banza haka?" Ina kuka na ce, "Wallahi ba da gangan ba ne." Tsaki ta ja kafin ta ce, "Banda wawanci, albashin ki fa bai yanke ba. Aikin ki ne ya ce ki daina zuwa saboda lafiyarki, amma kike wani iya shege ko? Mata nawa ne ke buƙatar irin damar ki Allah bai ba su ba." Ina share hawaye nace, "To ya zan yi? Yanzu dai yana fushi da shi, ko kira na yayi sai dai ya ce na bawa Wasila." Anta Habiba ta yi tsaki kafin ta ce, "Ban sani ba, kada ki kira shi ki bashi haƙuri, ki zauna shi ya baki. Kuma wallahi idan na ƙara jin maganar aikin nan da in na koya Habiba zan haɗa ki su yi maganin ki." Da sauri na ce, "A'a, ba ma zan ƙara ba, don Allah kada ki faɗa musu." Bata saurare ni ba ta kashe wayarta. Da daddare ya kira ni, ina ɗauka ya ce min ba Wasila wayar, kawai sai na saka masa kuka ina yi har da jiniya. Sai da ya ji kukan ya fara kasara shi sannan ya ce, "Me kike so na yi miki ne Muhi? Kin ce ban kyauta miki ba, ina izgilanci da lorarki. Na baki dama ki yanda kike so, menene kuma laifina?" Cikin kuka na ce, "Eh mana, ai da laifinka, ka share ni, ka daina kula ni, sai dai ka kira ka ce na ba Wasila." Murmushi yayi kafin ya ce, "Ai taya ni kula da ke take yi Muhi, duk motsinki ita ke faɗa min komai, kawai na ƙyale ki ne ki yanda kika ga dama, amma har ga Allah ba zan takura miki ba. Ki koma aikinki, idan ma kika ce na kori kowa a makarantar zan kore su, sai ki zauna ki yi ta koyar da student ɗin tunda haka kike buƙata." Baki na tura kafin na ce, "Ni bana so, ba zan koma ba tunda baka so." Da sauri ya ce, "Are you sure?" Kai na gyaɗa masa kafin na ce, "I'm sorry." Murmushi yayi kafin ya ce, "Na yafe miki Muhi, ni ma I'm sorry, kin ji ko?" Cikin shagwaba na ce, "Sai ka ce I love you Muhibba." Yana dariya ya ce, "Muhi, ina son ki sosai, za ki kashe ni wata rana, lokaci na ne kawai bai yi ba. Zan faɗa wa Ummi kin kusa kashe mata yaronta." Ina dariya na ce, "Yaro?" Kamar yana gani na ya ce, "Ke ina wasa da ke, sunan nan fa Ummi kaɗai ke kira na da shi, in yi shiru." Cikin sanna zolaye shi na ce, "Yaro na?" Yana jinjina kai ya ce, "Idan na kama ki sai kin faɗi wane ne yaron naki." Baki na danne ina faɗin, "Me yasa Ummi ba ta iya kiran sunanka?" Kai tsaye ya ce, "An ce iya ce ta ja min, idan Ummi na min wasa ina jariri sai ta ce ta yi rashin kunya wai ni ɗan fari ne. Mama Zuwaira ta ce duk iya ce ta ja min wannan kunyar farin a wajen Ummi." Ina dariya na ce, "Kash, iya bata kyauta ba." Shi ma dariya yake yi kafin ya ce, "Ina raba ki da iya, ni ma nan ta sha haɗa min gadar zare ina tsallakewa da ƙyar." Nan ya shiga bani labarin abin da ya faru lokacin da iya ta dage sai an yi koman Majida da sanda ya zurma su iya har da zuwa wajen mai magani, sai gashi ina dariya har da riƙe ciki na ina faɗin, "Sannan ka Saif." Shi ma murmushin yayi ya ce, "Sannin ki Muhibbata." Saboda daɗin hira sai wajen 12 muka gama wayar. Shi ma shine ya ce na je na shafa magani na na kwanta, kar na manta na yi addu'ar barci kafin na kwanta. Ba mu rabu ba sai da ya ji na fara barci sannan ya katse kiransa. Haka rayuwar mu ta ci gaba da gangarawa, lafiya kam ta samu a wajena, maganar aiki na kuma Saifuddin ya soke shi, kowa ya ji sai ya ce hakan yayi daidai. Saboda na kula da lafiyata, ina jin daɗin zama da Wasila matuƙa, saboda tana ɗebe min kewa. Sannan an yi hutun makaranta, Siyama da Walid sun zo sun min hutu, sai gidan ya cika. Sai kuma ga bakin Abuja, Lale da Ziha da Majida, sati ɗaya suka yi min kamar kada su tafi. Sai dai babu dama, Ummi ta ce za su je Lere, can Majida za ta ƙarashe hutun nata. Su kuma su Lale idan suka dawo za su tafi Suleja wajen dangin babansu. Weekend ɗin da za su tafi Saif ya dawo, muka fita da su shopping, ya yi musu siyayyar duk abin da suke so, sai da ya siya musu Wasila ta je ganin gida. Muna hanyar dawowa ina gidan gaba, Siyama da Sulala na baya, har da Walid yana ta buga game a wayata. Na kalle shi hankalinsa na wajen tuƙi.
Ta yi min sigina cikin sanin kan maganar na jinjina mata kai kafin na yi gyaran murya na ce, "Hamma, ka siya wa Lala komai amma ka manta da abu ɗaya." Bai kalle ni ba ya ce, "Menene hakan?" Kai tsaye na ce, "Wayoyi mana." Sai da yayi kamar ba zai tanka ba. Yana gani suna min sigina ta baya ya san kwanan zancen, kai tsaye ya ce, "Ba wacce za ta riƙe waya yanzu sai nan gaba." Lala ta yi subutar baki ta ce, "Sai yaushe kenan Hamma?" Jiyowa yayi yana hararta lokaci ɗaya yana faɗin, "Ban sani ba. Kuma ko tarin ki na ƙara ji sai na tattaka ki, marasa kunya kawai. Kada ku yi fesin karatun ku, ku zauna kuna zancen banza kun ji." Lala ta kama bakinta kanta na ƙasa. Majida da Ziha suka haɗa baki suna faɗin, "Babu ruwan Muhammad." Kai tsaye ya ce, "I don't care ko da ruwanku ko babu ruwanku, na riga da na yanke hukunci." Jin sun yi tsit ne yasa na kalle shi na ce, "Haba mana Hamma." Murmushin gefen baki yayi kafin ya ce, "Ai na ce na gama magana ko adda muhi." Jin haka yasa na ja baki na na yi gum har muka koma gida. Ɗakin da na sauke su suka shige, ba mu ƙara jin su ba sai washe gari. Tare suka tafi, ya sauke su a gidan Adda ya wuce ofis. Daga nan kwana 4 suka yi suka wuce Lere har da Adda Sadiya ta je. Saboda gorin iya na bata zuwa sai an yi wani abu. Kwanan su biyu a Lere, Mujahid ya zo ya ɗauke su suka tafi Abuja. Daga nan suka kwana ɗaya suka dawo abinsu. Su kuma su Lala, Ummi da kanta ta kai su har Suleja wajen dangin abbansu za su ƙarashe hutunsu a can. Majida da ta je hutu Lere cikin zance take faɗa wa Inna Talatu zancen rashin lafiyar Muhibba, ita kuma ta je har ɗakin Iya tana faɗin, "Iya, ashe matar Saifu ciwo ta yi, kamar dai aljanu yadda Majida take faɗa min, har Zaliha ma ta je ta gano ta." Iya na kishingiɗe sai ta miƙe zaune tana faɗin, "Ke Talatu, yaushe duk aka yi hakan ba ni da labari?" Talatu ta kwala wa Majida kira ta zo ta turke ta a gaban Iya tana faɗin, "Ba ke kika faɗa min matar Saifu ta yi rashin lafiya ba? Har ta koma gida ta yi kwanaki?" Majida ta ɗaga kanta kafin ta ce, "Eh, amma ai ta warke. Gidan Hamma muka fara zuwa, can muka yi sati ɗaya. Duk wannan sayar da na zo da shi su suka yi mana." Iya ta jinjina kai ranta ya ɓaci sosai. Talatu ta kalla kafin ta ce, "Hashimu na gidan nan ne ko ya fita?" Talatu ta ce, "Ya fita." Iya ta ce, "Idan ya shigo ki ce ina neman sa." Talatu ta ce, "Oh Iya, ba dai rikici ba." Hannu Iya ta ɗaga mata lokaci ɗaya tana faɗin, "Ki je kawai." Dole ta fice domin Majida tare da fita abinta. Ta san halin Iya, tsoronta Allah kada Iya ta tada rigima a ce Majida ta zo ta yi gulma, ai hakan babu daɗi. Aiko sai dai kada a ƙara domin Hashimu na shigowa Iya ta sake yi min maganar. Tana yi tana mita tana faɗin, "Har a ce matar Saifu ta yi ciwo ba mu sani ba Hashimu." Kai tsaye ya ce, "To da mamma na Iya, ai na faɗa miki Zaliha ba za ta bar Saifuddin tare da mu ba. Ballantana ta samu ya auro ɓangaren ta, sai abin da muka gani ai." Iya ta muskuta tana faɗin, "Shi yasa ya rage zuwa wajen mu fa, rabansa da garin nan tun rasuwar Habi." Nan dai ya ci gaba da ziga ta yana ɓata Ummi har Gwaggo Atika ta shigo ta ji maganar, ita ma ta zauna ta ƙara hura wuta har tana faɗin, "Ai shi yasa Iya na so ya auri ‘yar uwarsa, dole dai zai zo saboda ita, amma kika bari ya auri dangin Zaliha, to ai ga abin da ya faru nan." Baffa Hayatu ne da ya zo ya ji zancen ya faɗa abu mai kyau cewa yayi, "Kada mu yanke hukunci cikin fushi, ba mu ji ta bakin su ba Iya." Iya ta aminta da shi ta ce, "Lalubo min Zaliha." Lokacin Ummi tana wajen aiki ta ga kiran Hayatu Lere, ta san Iya ke son magana da ita. Sai ta kashe sanan ta kira, bayan sun gaisa da Hayatu ya miƙa wa Iya. Suna gaisawa Iya ta ce, "Zaliha, kin kyauta kenan?" Ummi ta ce, "To me kuma na Iya?" Iya ta ce, "A ce matar Saifu ta yi ciwo har da komawa gida amma ban sani ba? Koko domin har yanzu baki ɗauke mu da daraja da mutunci ba ne Zaliha?" Ummi ta yi salati cikin ranta, daman sai da ta yi tunanin haka, bata zargi Majida da gulma ba, kila magana ce ta kawo hakan. Cikin kwantar da murya Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri Iya, wallahi ba laifina ba ne. Na so na kira na faɗa muku, yaya Sunusi ya hana ni, ya ce zan tayar muku da hankali. Kin san Allah Iya, ko gidan baffanninta na ga ya wallahi tallahi babu wanda ya ji maganar nan. Kin ji ma na rantse miki, amma ki yi haƙuri don Allah mun yi kuskure." Iya sai ta ji jikinta yayi sanyi, cikin sanyin murya ta ce, "Naji, amma dai ba ku kyauta ba. Zaliha, ban ji daɗi ba. Ai sai yarinyar ta ɗauka mun ji, da gangan muka ƙi kira a yi mata sannu." Ummi ta ce, "Haka ne, a yi haƙuri Iya." Iya ta ce, "Ya wuce, yanzu dai ya jikin ita Muhibban?" Majida ta ce, "Abu kamar aljanu ko?" Ummi ta ce, "Da sauƙi, an yi ta magani. Ta ma koma gidanta, sai dai saboda firgitan da take yi an ɗaukar mata yarinyar da ke taya ta zama." Iya ta gyara zama tana faɗin, "Daga ina aka fahimci matsalar Zaliha?" Ummi ta ce, "Iya, ana tunanin daga gidan ne, an sa an yi sauka Alƙur'ani kafin su koma." Ta ƙi faɗa wa Iya matsalar Muhibba ne saboda wani abu da ya danganci sirrin rayuwar ita Muhibban ne. Iya ta ce, "Ni kuma sai nake ganin kamar matsalar yaron nan ne ta shafe ta.
Kin san fa aljana ta auri bil adama, Malam Lurwani ya faɗa mana cewa ba sa rabuwa da mutum. Ummi ta ce to wa ya sani iya, ana dai magani, Allah ya sa a dace. Iya ta amsa da amin kafin ta ce tunda an samu waraka shikenan, bari zan saka Hayati ya kira min ita Muhirban na gaishe ta. Da haka suka rabu da iya salin alin. Duk a ranar ta saka aka kira mata Saifu, ta yi masa tatas, shi dai nasa ban haƙuri ne. Daga baya ta ce ta haƙura. Washe gari aka kira mata ne kamar yadda take kira na Muhirba. Mun gaisa, ta yi min sannu tare da faɗin ba mu sani ba domin Zaliha da yaron nan ba su gaya mana ba, ai da kin ga karar dangin uba. Ni kuma na yi dariya na ce babu komai iya, haka ma na gode. Muka rabu cikin aminci, ni dai tsohuwar nan tana burge ni, ba ta da hayaniya. Shikenan maganar ta mutu, iya bata ƙara ta da ita ba, duk da suka ga Atika ba su so hakan ba. Na kwashe tsawon watanni 3 cikin lafiya da kwanciyar hankali, na fara mai da ƙibata na yi ɓulɓul, hankalina ya kwanta har na gama amfani da magani na, sai dai ban daina kwana da karatu ba da riƙe addu'o'i, ashe kuma wani al'amarin ne ke bibiya ta ban sani ba. A wani weekend da Saifuddin ya dawo cikin tsananin kewata da buƙatuwata, buƙatuwar da bai taɓa nuna min yana yi da ni ba, wannan karin ya gwada min. A daren ne kuma na fara ƙirga munanan ƙaddarorina. A yadda na ga ya zo gidan nan a gaggauce cikin wani yanayi ya sa jikina ya bani ba lafiya ba, saboda har mun kwanta ya min waya na zo na buɗe masa ƙofar falo. Abin da ya ƙara bani mamaki, har da magariba mun yi magana bai ce min yana tafe ba. Tunda na ga Juma'a ta wuce Asabar ta shiga bai ce min yana tafe ba. Sai ɗauka yana da uzurin da ba zai kawo shi Zaria wannan satin ba. Na riga na yi shirin barci na, Wasila ta da yin barci abinta. Ni kuma dama tun bayan laluran nan ko na ce kaddara da ta faɗa min sai na kai tsawon wani lokaci ban samu barci ba. Shi yasa sai na zumbula hijabin sallah na a saman riga da wando na na bacci. Ina buɗe masa ƙofar kuwa ya jawo ni da ƙarfi ya rungume ni. Karan farko da rungumarsa bata haifar min da nutsuwa ba, sai fargaba da wani tsoro da ke taso min daga ƙasar raina. Ya ɗauki lokaci yana ƙanƙame da ni, sai da ya gaji sannan ya sake ni, na bi shi da kallo kamar yadda yake bi na da kallo. Cikin rawar baki da na jiki na ce, "Are you okay?" Saboda na ga yanayinsa duk ya sauya, babu fara'a sosai a saman fuskarsa. Murmushi ya yi min ko na ce yaƙe. Kafin ya raɓa ta gefe na ya shiga yana faɗin, "More than okay Muhi. Rufo ƙofar falon ki zo ki ji." Ban Musa masa ba, na mai da ƙofar na rufe. Mamakinsa bai ƙara kama ni ba, sai da na ga ya ɗauke ni cak har zuwa ɗakinsa. Ganin yadda nake bin sa da kallo ne yasa ya ce, "Bari na yi wanka kin ji, ki zauna kada ki je ko ina." Kamar wata gaula haka na ɗaga masa kai, sannan na kasa yi masa gaddama, duk da dama ba halina ba ne. Ina kallon sa ya cire tie ɗinsa ya rage kayan jikinsa sannan ya shiga ban ɗaki. Ni dai kaina na ƙasa ina fama da sake-saken da bani da amsar su. Mintuna 10 suka ɗauke shi kafin ya fito yana ɗaure da rigar wanka fara tas da ita. A koda yaushe ina mamakin me yasa yake son farin abu da baki, saboda yanayin yadda surar jikinsa ta bayyana yasa na kau da kai. Gaskiya ba zan iya kallon sa a haka ba, ina da matuƙar jin kunya in dai ta wannan ɓangaren ne. Ba san har ya ƙaraso gabana ba, sai na ji hannunsa yana ɗago haɓata, sannan na ɗago na kalle shi har ya sanya farar jallabiya kansa da akwai danshin ruwa. Ban san dalili ba sai na ji tsoro ya shiga jikina, zan fara kyarma kamar wani abu zai faru. Ina ji a jikina a daren nan wani abu zai faru mara daɗi, gaba ɗaya yanayina babu daɗi. Shi kuma kwata-kwata bai ɗauki haske a kan lamarin ba, inda ya san abin da zai faru kenan har abada sai dai ya ci gaba da kallona. Ba zai taɓa tunanin ni da shi mu zama abu guda ba. Can saman kaina na ji muryarsa yana faɗin, "Tashi ki je ki yi alwala mu yi shafa'i da wuturi, sannan mu ɗora sallar godiya ga Allah. Tunda muka yi aure ba mu samu damar yin wannan nafilan mai albarka da ake so kowane ma'aurata su gabatar da ita ba." Inda zai saurara da kyau da har ƙarar yadda wani yawu mai ƙarfi ya wuce ta maƙogwaro na zai ji. Sai dai ina ya riga da yayi gaba har ya shimfiɗa abin sallah. Jiyowa ya sake kallo na ganin ina nan inda nake. Ya kalle ni cikin mamaki ya ce, "Muhi." A tsorace na kalle shi sai ya sha jinin jikinsa. Da sauri ya ƙaraso gabana ya durƙusa yana faɗin, "Muhi, menene ya faru na ganki wani iri?" Ganin yadda ya ruɗe ne ya sa na ƙaƙaro murmushi wanda san babu shi a cikin zuciyata. Na ɗora a saman fuskata kafin na ce, "Babu komai, dama zan ce maka ina da alwalata ne." Miƙewa ya yi lokaci ɗaya, inda zai lura da kyau hannun nawa har rawa yake yi. Sanda na miƙa masa ya kama, sai ya ji gumi a jikin hannun nawa. Cikin wani yanayi ya ce, "Kin tabbatar kina da lafiya kuwa Muhi?" Kai na gyaɗa masa cikin son tabbatarwa, ba domin ina lafiyar ba. Yana riƙe da hannuna har gaban alƙibla sannan ya sake ni. Shi ne ya ja musallar, ni dai gani nan ne dai kamar na mutu kamar ina raye, jikina yana min wani irin abu, kamar dai bana cikin hayyacina. Ba zan iya ba da labarin yadda sallolin nan suka gudana ba, sai dai na san daga ƙarshe ya juyo ya dafa goshina, ya yi addu'a sannan daga ƙarshe ya roƙa mana zaman lafiya Da rayuwa mai inganci da zuri'a ɗayyiba. Har ya gama ban iya cewa amin ba, sai shine ya fahimci haka. Ya saka hannu ya girgiza ni, ganin yana ta magana bana jin sa. A firgice na kalle shi, idanuwa na sun yi luhu-luhu kamar wacce ta sha wani abu. Cikin nazari na ya ce, "Muhi, ba ki da lafiya ko? Wani abu ya faru ne ban sani ba?" Shiru na yi kafin na ce, "Lafiya ta kalau fa, me ka gani ne?" Cikin dauriyar da na tattaro ma kaina. Domin haka kurum yau nake kallon sa kamar bako a wajena. Ai na yi Islamiyya, na san mai wannan sallar tasa take nufi. Sai dai bai ja da nisa ba ya warware min abin da yake so. Kama kafaɗuna yayi da duka hannayensa yana faɗin, "Muhi, ina so mu zama abu guda. Na gaji da gujewa kaddara ta, na dawo domin na tunkare ta." Cikin mamaki na kalle shi kafin na ce, "Wace kaddara kenan?" Kai tsaye ya ce, "Kaddarar ta sa na kasa mai da ke mace mana. Kaddarar da ta sanya muka kasa zama abu guda." Sai kaina ya ɗaure cikin wani abu na ce, "Ban gane ba." Kamar ba zai yi magana ba sai can ya ce, "Me yasa baki taɓa tambaya ta dalilin da har muka kai wannan watannin ban taɓa neman haƙƙin aure na a wajenki ba?" Ban yi ƙoran baki ba na ce, "Na ɗauka baka ra'ayi yanzu ne, duba da yadda auren namu ya kasance." Murmushi yayi irin wanda bai kai zuci ba. Ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin tada ni tsaye, na miƙe ina kallon sa. Hanci na ya lakata yana faɗin, "Ke ce baki taɓa nuna min ina da damar yin hakan ba." Sai na ji kunyar maganar sa, na sunkuyar da kaina ƙasa ban ce masa komai ba. Ƙara ɗago haɓa ta yi yana faɗin, "Baki ce komai ba." Da ƙyar na iya cewa, "To me zan ce? Ai ka san da ka nema ba zan hana ka ba ko?" Cikin jin daɗi ya ce, "Da gaske Muhi? To na nema, ina fata za a bani dukkan dama." Mai sauraro, bari mu
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.